Masoyi. Wahalar so tana da wuya, ka so mutum bai san ka, ashe zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi.
Abokaina, wani yarinyar nan Safiya za ta kai ƙara. Shi kuma Malam Ahmad sai wani zaƙewa yake yi.
Ka yi haƙuri abokina. Wannan yarinyar Safiya sai mun yi maganinta a makarantar nan. Kwana nawa ne?
Kaga, ka yi haƙuri Safiya, saboda mu zuwan ka makarantar mana ma alkhairi ya zama mana. Saboda yarinyar ta ci mutuncin mu a makarantar nan sosai.
To shikenan. Ku sha kurminku. Wallahi, wallahi sai ne maganin Safiya a makarantar nan.
Babu matsala. Mu za mu ƙarasa hakin.
Sai na tawo ajin.
Ai a cikin ku waye Safiyan? Waye Safiyan a cikin ku? Kai da Safiyan?
Ba ni bane.
Kai da Safiyan?
Ba ni.
Waye Safiyan? Wane ne a cikin ku?
Ba ni bane ba.
Yana kowa ga Safiyan ɗin can.
Kai! Ɗan mata. Kai! Ɗan mata za ka takura. Wala fa ƙyale ni. Ka ƙyale ni malam.
Sake shi, sake shi.
Ya?
Me amfanin mu muna malamai? Sake shi, sake shi. Malam, me yake faruwa? A'a, me yake faruwa? Ai in wani abu ne ya faru, amfanin mu mu shugabannin makaranta muna cikin.
To wai ita kaɗai ce yarinya, ita kaɗai ce yarinya ta kura yarinya eh?
Ba wani abu bane, zo mu je office in yaso sai a yi magana. Kai ma ka biyo mu. Ke ma ki tafi. Kai me yasa Safiyan kullum baka jin magana? Kullum in abu ya tashi a makarantar nan komai kai ne. Me yasa kunnen kashi ne da kai? Kullum sai yanzu in principal ta ji ba ƙaramin ɗinka mugun ɓaci zai akan wannan maganar ba. A ce daga yau wannan ya faru, wannan ya faru, wannan ya faru, kai kaɗai. To wallahi yau sai jikinka ya gaya ma. Don wallahi ba za mu ƙyale ka haka ba.
Ranka ya daɗe, na ji daɗi. A'a ba komai, ka san me yake faruwa? Yarinyar nan mareniya ce. Kuma ka gani iyayenmu da suka rasu, kaga daga ƙanina sai ita, wallahi ita ce ta rage mana, wadda muke gani muke jin daɗi. Ka gani, amma a ce koyaushe kawai kullum ta dinga kawo ƙara, kullum ta ni ca nake kuma ba a ɗau mataki a hisa kaga har na zo na yi wannan abun wallahi. Wallahi tallahi. A'a ba komai wallahi, ai ta wuce tunda aka zo aka zauna, ai ta wuce kuma.
Amma ni Safiyan gaskiya ka bani mamaki, kullum a ta gaya maka magana ɗaya sai ka ce ƙaramin yaro.
Ya, kai kuma tun da ka ce ba ka jin magana yau jikinka sai ya faɗi maka.
Ba matsala Allah bai. Amma ya kamata gaskiya jikinsa ya gaya masa sosai wallahi.
Ba matsala, ba ka da matsala. Jikinsa zai faɗi masa.
Na gode, na Ba matsala.
Bari ɗan taka ma.
Na ce kwanta, kwanta. Ba ka jin magana.
Wahalar so tana da wuya, ka so mutum bai san ka, ashe zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi.
Ina dama Aisha ka iya bulala?
Ina ko kaɗan, ai ba za ki san na iya bulala ba sai lokacin da na yi kashari da wani yana ƙoƙarin ƙwace min ke.
Hubbina wa ma zai isa ya ƙwace maka ne? Ai ni taka ce har abada.
Ko?
Ka gama kowa ya tafi a makarantar nan sai ni kaɗai. Duk surutunka ya tsaye da ni sai mu ai ya kamata mu tafi ko?
To ai shi kenan. Mu je ko?
Kai, yarinyar nan Safiya nema take yi ta zuban min da mutunci a makarantar nan? Kai, ya kamata na ɗauki mataki a kanta.
Domin Malam Ahmad ma ya kamata na ɗauki mataki a kan shi. Don wallahi shi kansa Malam Ahmad ya kamata na ɗauki mataki a kansa.
Babban yaya, tunanin me kake haka?
Ina tunanin ɗaukan fansa ne, wutar ruruwar fansa ce take ruruwa a cikin zuciyata.
Me za ka fasa?
Kai, ba wani abu na ce zan fasa ba, fansa ce a raina nake so zan ɗauka.
Babban yaya, ai sai haƙuri.
Malam tsaya, babu wani maganar haƙuri. Wanda ya ɗaukar mana fansa akan wannan yarinyar mai shagen iyaye.
Ka ji batu, ka ji batu, wallahi kan ba zan yarda ba.
A? Ka zo ka tara mu, menene ya faru?
Amma kun bani mamaki wallahi. Ina ganin ku masu hankali.
Zama da masoyi.
Ashe shashashe ne ku gaba ɗaya? Yanzu a ce ku duk cikinku a rasa namijin da zai zama shugaban ɗalibai a makarantar nan sai mace.
Abin da ya sa wannan yarinyar ta zama shugaban ɗalibai, yarinyar tana da shishigi ne. Kowane malami na ta ne, shi sa ya ka aka ba ta shugaban ɗalibai. Ko ba haka ba ne?
Ɗan kurma faɗa mai, wallahi tsabar san mai matan Malam Bala ne. Duk shine ya jawo aka mai malamai suka mata shugaban.
Ni ne na jawo.
Malam Bala ake magana. A
To ai ba ku san wani abu ba. Duk abin da kuke faɗa akan ta ƙarya kuke mata.
A'a, ba malam.
Ƙarya kake, munafiki.
In dai gaskiya za a faɗa, yarinyar nan ƙoƙarinta ne yasa aka bata wannan.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake, wannan munafiki.
Kun ga, ku dakata. Ko ƙoƙarinta ne ko ba ƙoƙarinta ba ne, ni abin da nake so da ku magana ɗaya ce. Wallahi shi ma Malam Balan sai mun yi maganinsa a makarantar nan. Kuma wallahi tallahi ba za mu ci gaba da zama mace tana mulkan mu a makarantar nan ba. Za ku mara mun ba in zama ni ne shugaban ɗalibai a makarantar nan, in zama shugaban ɗalibai. Kun yadda za ku mara mun baya?
Babu matsala.
Mun yadda.
Kun yadda za ku mara mun baya?
Babu matsala inda za ka dinga ba mu kuɗin break.
Wannan ba matsala ta ba ne. Ba ni da matsala in dai kuɗi ne, I have a lot of money.
Babu matsala. Ba matsala.
To shine.
Gaskiya ba zan iya jurar ganin Malama Rukayya da Malam Ahmad a cikin yanayin ƙaunar juna ba. Da ta san irin yanayin kishin da nake ji a kanta, da ba ta yadda ba na gan su tare. Amma wallahi tallahi sai ya san ko ni waye, kuma sai ya san ko ni ɗan gidan waye. Kuma wallahi ba zan taɓa rabuwa da ita ba, domin Malama Rukayya ta zama jinin jikina. Ba zan iya rayuwa babu Malama Rukayya ba.
Wahalar so tana da wuya, ka so mutum bai san ka, ashe zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi. Ta koma yarinya garzaya Fashion Line.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion Line.
Sun yi nisa, an san su har ƙasashe na waje.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion Line.
Idan kana can a Dubai kana buƙatar hula.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion Line.
Ka tuntuɓe su kana siya kusa aika ma.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion Line.
Idan kana nan a cikin ƙasar da sasai dama.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion Line.
Idan kana Legas ko Fatakwal sa aika ma.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion Line.
Idan kana Katsina ko Abuja sa tura ma.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion Line.
Ko a ina kake kana siya ko sa tura ma.
Gaskiya ta yalinta yau gare ka Fashion Line.
Mata ku sai turare, in za ku sai turare na wuta. Akwai turaren Maiduguri, Akwai su humra mai kamshi. Akwai turaren fesawa. Akwai agogon hannu. Akwai links ɗin hannu. Suna da ɗinkakkun kaya. CEO a gaishe ka. Allah ya ƙara nisan kwana. Alhaji Ahmad Ibrahim, yau gare ka, kai ne da wannan kamfani. Allah ya ƙara arziki. Da kai da yaranka Allah ya ƙara arziki. Yau gare ka Fashion Link yana nan a Rijiyar Zaki, Rafin Ɗan Nana Plaza mai namba 555, kusa da gidan abinci na Season 7 da ke garin Kano. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan kamfani akan lambobin waya kamar haka: 070 6702 8497 ko kuma 070 64 38 42 80. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. Yau gare ka Fashion Line.
Kina cikin gidan nan ashe kina kwance kina bacci, baccin asara. Wato in an shigo ma masa sata ba asara ki bace ba, saboda ba gidan ku ba ne ba ko ba dukiyar ki bace ba.
Ya ba za a yi haifi ɗa a ciki na mai wanka a ce shakan gado a ci an ɗauke daga shiga dole.
Komar mara gaskiya iya gwiwa kawai take tsayawa, shi ko mai gaskiya yakan dafa dutse ne har ya sha romansa. Ana buƙatar ƙididdiga ne daga hannun masu iya lissafi domin ceto al'umma daga duhun jahilci.
Am haƙuri zaki, Hajiya Mansura.
DSP Bukar.
DSP, wallahi tallahi ni ka gani kiran da kai kira na tai kawai tace min gashi nan tana naƙuda. Kafin iso gidan na zo na tarar da ita tace ta haihu. Fitar da ne na tafi kawai sai aka biyo da waya kuma ana gaya min wannan mummunan labari.
Ai abun akwai ciwo, kai naƙuda da ciwo ka haifi ɗanka sannan lokaci ɗaya a ce an ɗauke shi.
Ta yaya yake takun sanar nasa? DSP Bukar.
Ina so in sani ko kina da wannan kike zargi akan wannan al'amarin da ya faru.
Lissafinsa kadai zai iya bambance maka wani irin salo yake da shi. Jarumi ne domin irin wannan shiri za ku riƙa ganin yadda za a kawo muku salo na musamman wajen zakulo marasa gaskiya. Ta yaya za a yi takwakiyar ta kamu? Ta yaya za a yi a gane? Ta ina marasa gaskiyar kuma za su yi gumi a ruwa?
Ba haihuwa nake so ba. Ina buƙata ne, buƙatar mai buƙata.
Ai wannan ba wani abu ba ne.
DSP Bukar.
Gashi kuma gaskiya ba ta.
To second time kuma fa.
Shi yasa ta ɗauki duk wannan tsawon lokacin na wata 9 ba tare da kowa ya gane ba cikin gaske ne da ita ba.
DSP Bukar.
Ki kirawo mijinki, ki sanar masa da ƙarya ki ce wai kina da ciki.
Ciki nake so yi.
Wasu ma a banza. Da ya tamu.
Shi yanzu in kin gaya masa ƙarya cewa kina da ciki, ni za ki kalli tsabar ido na ki ce min kina da ciki, Mansura?
Kin ga matsala ta da ke ko?
Na faɗa miki cewar ba za ki haihu ba.
To bari in sanar da ke. Duk wannan zancen da kika zauna daki daki kika tsara abin ki kika shirya shi.
Mece ce matsala?
Ko dai kana tsoron mata ne? Ka san ban taɓa maka maganar aure ko maganar wata yarinya ba.
Wai me ya saura ne kuma?
Wato dai kuna zargina da cewa ni ce na saci jika na ko?
Kai tsaye ba za mu ci haka ba.
Wannan shiri zai zo muku ne da zarar kuma mun fara sakan muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Daga nan kuma zai ci gaba da zo muku duk ranar Alhamis. DSP Bukar, sai ku subscribe a tashar mu ta Ajiyar Sama TV domin da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. DSP Bukar cakwakiya na nan a ciki, sai ku kalla ku biya ku ga da fasihin yadda zai dinga zakulo marasa gaskiya da kuma tantance masu gaskiyar.
Sakamakon mijinta ba mai zama ba ne har ya kai lokacin da ta ce ta haihu, bayan ta haihu ta ce an sace ɗan da ta haifa.
DSP Bukar.
Ni a 'yan kwanakin nan ne sai na ganka duk ka shiga cikin damuwa. Shine na ce to bari in kira ka in tambaye ka me yake faruwa.
Ya san yarinyar Surayya ba?
Eh.
Babu su ta raba ne, ta ce ba ta suna da ita, ka ta ƙara ganina da ita.
Kai a shahar garin ne ya tare tsalakalan yan mata baka faɗa min ba.
Au da baka sani ba sai yanzu tunda nake faɗa maka a can baya dai.
Jiya na ga abin al'ajabi.
Soyayyar zamani.
Da Allah 'yan mata in ba damuwa ina son yin magana da ke.
Menene faɗi?
Ina son ki.
Kana ɗan mitsitsin yaro da kai yaushe aka yaye kai yaushe aka cire ka a nono.
A wannan zamanin namu na yanzu in dai soyayya kike nema to sai dai ki samu matasa irin mu.
A hakan.
Eh.
Soyayyar zamani.
Kai mafiya.
Kai muguna.
Wallahi no wannan kayan fa.
Ya kake tambaya ta wannan kayan fa?
Allah malama, ina ta kwana miki kira, kina ta ɗeba uban sauri, ina za ki ƙawata?
Sauri nake zan tafi gidan su Saudat in ba ta labari wani kamu da ne in gaya miki. Dan Allah.
Ke, na kika je?
Ina ruwanka da inda kake?
Ina ruwanka da inda nake?
Ni ke gaya waƙa? Kin gani ke?
Story and screenplay Aminu Modi Sagai. Producer Junaidu Ibrahim Bangura. Soyayyar Zamani.
Na Allah wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu na haɗu da wani alaji.
Yau kake suwa tsire suwa balan.
Haka wannan abu ne ke ɓata yarinya nake ba fa tarbiya ake wata ba.
Nasir, ka zauna kai shiru, kai zabga uban tagumi, me yake faruwa?
Amma ba komai.
A ni ne Alhaji Abdulaziz Bantanji ne, ba yaron shi ba. O maganar meeting ɗin nan na maganar tashi da sauka na dala. A da Allah ka roƙi mai girma president ka ce ba zan samu damar zama a meeting ɗin ba saboda ina da meeting a UK, amma in na je sati guda zan yi shi ma kuma maganar dalan ne. Ɗan mata ai haƙuri fa, to kin san mutumin da yake da uzuri da busy. Ni muna ta hira da ke ma baki karɓi lambar waya na ba. To sa 070 000 00 000 0.
Soyayyar Zamani.
Ina mai son da ban taɓa yi kuwa a duniya ba. Amma shi na kwata-kwata ba mata yake ba, ma sona yake ba. Wanda ni kuma ina mai soyayya irin ta mata da miji.
Kwarai da gaske, dama ina so tambaye ka ne in ji ya kuka yi ne da Nabila.
Kuma ni alfarma nake dan ƙara roƙa a guri ki. Dan ƙara bani lokaci zan kuma gaya miki.
To na ji.
Duk abin da za a yi su ba yadda za a yi ta kwana da sansa a zuciyata wallahi.
Kar ki samu damuwa, ai in dai wannan ne an yi shi ta gama.
Allah ga wallahi.
Wannan ai kayana ne don kutumar ubanka.
Ba rigima suke ba na? Rigima? Ya da magana kisa kuma.
Banza kawai.
Wai wani ki gani kamar Abdulaziz dan canji.
Abdulaziz dan canji.
Wallahi Hassan da Hussein ne mu, wallahi ba ni bane.
Director Sudais Ahmad. Soyayyar Zamani. Coming soon.